Ina kira ga su shugabannin ƙananan hukumomi da muke aiki da su, su san cewa waye ne Amadu Babba Kaita. Irin waɗannan maganganun na cin amana ne, na a zamba cikin aminci. Saboda maybe ko sun amince da shi ko suna ɗaukar shi mutum ne wanda zai iya kai su ga wata dama wadda suke sa ran za su samu. Kuɗin jihar Katsina ne, babu naira ɗaya ta local government, amma ya zo the confidently yake faɗin cewa wai an ɗauki kuɗi an so tara gadoji goma goma ga kowace ƙaramar hukuma, amma an ba su guda biyu biyu, an riƙe guda takwas ɗin nan. To mai girma Sanata Babba Kaita, ina ka sani? Don Allah don Annabi, idan baka hito ka nuna evidence na cewa ga bank statement ko kuma ga naira ɗaya ta ƙaramar hukuma da ta shiga ba a cikin wannan tara gadoji da aka yi ba, to ni zan faɗi ma duniya ko kuma ina faɗi ma duniya cewa to ta tabbata kai maƙaryaci ne. Wani ciyaman na Kurfi ya fito ya gaya ma duniya, tunda ba jihar Katsina da ya shiga social media, it is already in the public domain. Ya ce shi mai girma gwamna ya cika ƙananan hukumomi da kuɗaɗe, ƙaramar hukumar shi na da sama da miliyan 200. Shugaban ƙaramar hukumar Kusada ya yi taro da 'yan siyasa a Kusada, na ji shi a Facebook yana cewa mai girma gwamna ya cika, ya sakan ma ƙananan hukumomi mara su zo su yi. Suna nan kowane project ɗin shi yake rubutowa. Amma saɓanin abin da Malam Ahmadu Babba Kaita yake cewa wai miliyan 20 da miliyan 30 ake ba su. Gaskiya na samu kaina a yanayi wanda ya kamata a ce na ƙara wayar da kai, musamman ga su al'ummar jihar Katsina wanda su ne muke ma shugabanci. Sa'annan shi kuma wannan bawan Allah, a Sanata Ahmadu Babba Kaita, wanda ke ta ƙoƙarin ya kawo kushe ko ya nuna ƙoƙarin da gwamnatin jihar Katsina take yi ta gaza, musamman a kan zarge-zarge da yake yi. Zarge-zargen nan kuma suna da nauyi sosai, kuma yana ƙara ma tabbacin cewa kamar abubuwan nan sun faru, wanda kuma ba gaskiya ba ne ba. Ina tsammanin babu wanda zai ba da labarin me ke faruwa a ma'aikatar ƙananan hukumomi da jihar Katsina, wato Ministry for Local Government, Chieftaincy Affairs or Emirate Affairs, kamar ni, saboda ni ne number one citizen a person a wannan ministry ɗin a matsayinta na commissioner for Local Government and Emirate Affairs na Katsina State.
To amma to me ke faruwa kenan da kuɗaɗen?
To a halin gaskiya, tun ni dai ka san na yi shugaban ƙaramar hukumar Dutsin-Ma 2008-2011. Tun lokacin da na bar local government, ina jin ba a taɓa samun yanayi ba wa'anda ake maida masu ƙananan hukumomi ruhinsu su koma su kasance cewa ita ma wani ɓangare ne na gudanar da al'amuran na gwamnati kamar wanda lokacin na Malam Dikko Umar Radda. Saboda yanzu ya maido ma ciyamomi da ƙananan hukumomi martabobinsu, ya tabbatar da cewa kowane wata a ba su kuɗaɗen ayyukansu, bayan kuma an biya kuɗaɗen albashi wanda ake ce statutory deductions da sauran deductions. Ba a taɓa samun yanayi ba a lokaci wanda su ƙananan hukumomi suke samun cin gashin kansu kamar yadda constitution na Najeriya ya ba da akan wannan lokaci na ƙarƙashin jagorancin mai girma Malam Dikko Umar Radda.
Amma ranka da in ko haka ne, ai da ni da sauran masu bibiyan mu za su so su ji yaya ake aiwatar da wannan yancin cin gashin kai na ƙananan hukumomi, musamman ta fuskar ba su kuɗaɗen su daga gwamnatin tarayya.
Yawa, to alhamdulillah, ka san dai kamin in zama kwamishina na ƙananan hukumomi, ni ne kwamishina na finance na jihar Katsina. Ni ke anso kuɗaɗen jiha da kuma na ƙananan hukumomi. So a duk lokacin da kuma muka je muka anso kuɗaɗen nan, accounts daban-daban ne. Ɗaya zai shiga account ɗin asusun jihar Katsina wanda kuɗi ne nasu, sannan kuma akwai asusu na haɗaka wanda ake ce ma JAC, wanda Joint Account Allocation Committee ake sa musu na ƙananan hukumomi na kowace jiha. Wannan kuma ba mai girma Malam Dikko Umar ya ƙirƙira shi, constitution ne tun lokacin Obasanjo, President Obasanjo a 2001, I think, if I may recall. A lokacin aka ƙirƙira wannan JAC account ɗin, saɓanin sakamakon su yanda ake almundahana da kuɗaɗen ƙananan hukumomi a ƙarƙashin ƙananan hukumomi. So kamar yadda shi ma Amadu Babba Kaita na ji ya faɗi cewa An ƙirƙiro abin ne saboda waccan ɓarnar da ake yi, saboda a samu ci gaba. To, alal haƙiƙa a wannan lokacin da wanda na samu kaina, ba zan iya magana baya ba, shekara kamar 8 da ta wuce ko 9 ko kuma hima haka wanda bani nan. Amma abin da na sani ne, a 2008 zuwa 2011 ana ba mu kuɗaɗenmu a jihar Katsina. Sai muka zauna da mai girma gwamna a Malam Dikko Umar Radda, ya ƙara bani shawara da kuma abin da yake hange, wanda kuma ni na ce mashi, eh to gaskiya wannan abu shine tsari mafi daidai wanda kuma za mu ba da. Ya ce yana ganin cewa wa'annan shugabannin ƙananan hukumomin nan suna ganin cewa kamar ko ba mu ba su kuɗin su. Sai ce to kowane wata idan aka kawo kuɗin nan, ka fidda albashi na malaman primary school, ka fidda albashi na local government ma'aikata, ka hidda kuma pension, sannan ka hidda kuɗaɗen da ake ba two Emirate Council ɗin, ka hidda na Local Government Service Commission, sannan kuma ka hidda na duk sauran abin da ake ɗan harhaɗawa na wa'anda ake kamar shi mai girma Mustapha Inuwa ma na ji ya ɗan yi wannan jawabi, ya san deductions ɗin da ake, statutory deductions wanda muke ce masu. Zai ce abin da duk ya rage maka a kuɗaɗen ƙananan hukumomin nan, ka je ka kira su ku zauna da su ka ba su kuɗaɗen su. Yanzu lokaci bai zo ba, amma akwai lokacin da zan riƙa kiran ku in gaya muku kowace local government abin da ta samu. Amma zan iya gaya maka band ɗin yanzu.
Eh, amma kahin ka gaya mamu band ɗin, watakila shi ma Ahmadu Babba ɗin kahin watakila ya je wannan binciken nashi, kai ke huɗa taya da ƙananan hukumomin nan, ka san abin da ake ba su, watakila ma ka san yawan ma'aikatan su da yawan albashin da suke biya, ka ɗan tsakura mana ko kaka mana.
Eh, babu shakka ka faɗi gaskiya, ni na sani ko ba gaskiya ba. Kuma yanzu nake ce maka kamin ka ci tare na ce maka lokaci zai zo wanda zan riƙa bayyana wa mutanen jihar Katsina nawa ne muka biya albashin primary school, nawa ne, amma zan iya baka jimla yanzu gaba ɗaya na jihar. Yanzu misali wannan watan wanda za mu biya albashin mu, in Allah ya so yadda, ka san mun ce dama 22 zuwa 25 ga wata za mu gama. To daga ran Laraba za mu fara preparation. Total jimilla abin da za mu biya da malaman primary na jihar Katsina baki ɗaya, da ma'aikata na jihar Katsina na ƙananan hukumomi na jihar Katsina, da pensioners waɗanda suka ƙarƙashin ƙananan hukumomin jihar Katsina 34, jimla abin da ya kama mani biliyan 9 da miliyan 104, 9 billion 104 million naira. So daga cikin waɗannan kuɗaɗen su ne za ka zo ka warware kowace ƙaramar hukuma ka ce mata gashi. Wannan ma ɗin ina da su, amma ina jiran.
To yanzu misali in an cire wannan biliyan 9 da 'yan abubuwa da kake magana, nawa ya rara kenan watakila daga abin da gwamnatin tarayya ta turo?
To ka san kowane wata baka da fixed amount. Shi Malam Ahmad Babba Kaita ya riga ya san wannan. Ya san cewa kowane wata baka iya cewa ana baka biliyan 14 ko biliyan 15. Wannan watan idan aka baka biliyan 10, kila watan watan ka samu biliyan 16.
Amma dai zuwa yanzu ai an yi taron nan na FAC da ake yi. Watakila jihar Katsina ta san ko nawa ta samu.
A'a, ka san yanzu ba ni ba ne commissioner of finance. So waɗanda suka je, maybe ran Friday aka yi abin da ran Juma'a shekaran jiya, kuma ba a tashi ba sai wajen ƙarfe 6 na yamma. So ni ban kai ga samun alƙaliman nan ba, amma kila commissioner of finance in ya samu ya yi attending a can gurin zai, amma na riga na san cewa kuɗin da Najeriya ta tara sun yi ƙasa sosai akan wancan watan. Saboda wancan watan jimilla sun samu I think ko 2.8 trillion ne. To amma yanzu kuma wannan watan na ga sun samu 2 point, ko 2 trillion ko 2.3 trillion. An samu dai gibi na biliyan 771. To daga cikin wannan kuɗin da suka rage wanda aka raba shine zaka ga kowace jiha an yi. To ba alƙaluma ba ne wanda yanzu zaka iya cewa wannan watan ga abin da zaka samu, sai idan sun shigo maka. Amma idan suka shigo shine shi mai girma gwamna ya bani umarnin cewa idan na biya duk wannan haƙoƙin, saura abin da ya rage in kira shugabannin ƙananan hukumomi in ba su kuɗaɗen su. A ba su kuɗaɗen su, su je su su yi tunani based on the peculiarities the needs ɗin al'ummar da suke guda shugabanci, sai su zo su tsamo ayyukan da suke so. Amma saboda a ƙaramar hukuma akwai control a ƙarƙashin ma'aikata Ministry for Local Government, za su rubuto ma Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs cewa suna so su yi aiki na maybe gyaran azuzuwa kaza ko gyaran kwalbati ko kuma share empowerment duka. To in mu suka rubuto mamu da kuma estimate bill of quantities ɗin, to zan saboda a samu checks
and matakin ƙaramar hukuma su rubuto muku, a matakin jiha kina
yau a ma'aikata mai kula da su ba, dan ana so a samu checks and balances. Idan suka rubuto Za mu diba bill of quantities. Muna da injiniyoyin mu ma a nan ministry wanda za su diba. Idan suka diba, sannan sai su tabbatar mu da cewa eh, wannan bill ɗin ya yi daidai ko kuma ya kasa ko kuma ya haura. Sai mu zo da daidai vetted figures ɗin da muke da shi, sai mu rubuta musu approval conveyance. Yes, mun sai the reason, dalilin da yasa muke wannan, saboda mu samu control. Idan mun baka miliyan 150, idan aka zo ka rubuto mu za ka yi aikin miliyan 70, to gashi ina aikin da kai na miliyan 70, gashi ka yi, mun je mun gani, mun tabbata ka gama, to ina sauran miliyan 80? Eh, to sai kuma ka nuna mu a bank statement. Ba ruwanmu da kuɗin naku ne, suna cikin account ɗinku. Idan kuma ka rubuto na miliyan 200 da wani abu, za mu tambaye ka ta wace hanya kake sa ran za ka iya samun wannan giɓin. Dan yanzu akwai shugabannin, akwai ƙananan hukumomin da suka rubuto mana aiki na wajen 1 billion naira, amma abin da yasa da muka zauna da sun tambaye su, sai suka ce mani suna savings ne. Yanzu kamar mun samu wata 3 da ake ba su kuɗin na cewa ga su nan su su yi tunani me ya kamata su yi ma al'umma. Saɓanin da da ana muna ba su kuɗin, but amma za mu zauna tare da su mu yi shawara abin da ya kamata a yi. Mu ko muna ganin cewa control ne. To amma tun da shi har ya buɗe baki ya ce shi bai da mugunta, amma ya tona ma wani shugaban ƙaramar hukuma asiri, ya ce akwai shugaban ƙaramar hukuma da ya yi mashi text ya gaya mashi cewa an yi masu marunto cikin wa'ansu kuɗaɗen da aka ce an ba da, har ya ce ya daina rubuta sunan saboda in shi yana da mugunta zai iya tura ma wani. To ni ina kira ga su shugabannin ƙaramar hukumomi da muke aiki da su, su san cewa waye ne Ahmadu Babba Kaita. Irin waɗannan maganganun na cin amana ne, na zamba cikin aminci, saboda maybe ko sun amince da shi ko suna ɗaukar shi mutum ne wanda zai iya kai su ga wata dama wadda suke sa ran za su samu. To yanzu ma sai ta kai ga ƙarshe, tun daga watan August na 8, kuɗaɗen shugabannin ƙananan hukumomi, wani chairman na Kurfi ya fito ya gaya ma duniya, tunda ba jihar Katsina da ya shiga social media, it is already in the public domain, ya ce shi mai girma gwamna ya cika ƙananan hukumomi da kuɗaɗe, ƙaramar hukumar shi na da sama da miliyan 200. Shugaban ƙaramar hukumar Kusada ya yi taro da 'yan siyasa a Kusada, na ji shi a Facebook yana cewa mai girma gwamna ya cika, ya sakan ma ƙananan hukumomi mara su zo su yi. Suna nan kowane project ɗin shi yake rubutowa. Amma saɓanin abin da Malam Ahmadu Babba Kaita yake cewa wai miliyan 20 da miliyan 30 ake ba su. To ina so in gaya maka, kuma shi Ahmad Babba Kaita ina fatan zai ji wannan abin ga ya je ya diba alƙaluma.
Kawai dai dama abin da wasu ke cewa kila ga kuɗin nan a asusun ƙananan hukumomi, amma shi shugaban ƙaramar hukuma da sauran jagorori ba su da ikon taɓawa sai abin da kuka ce musu.
A'a, wallahi tallahi ba haka ba ne ba. Babu abin da kurun abin da na ce maka wanda shi Mustapha Inuwa ya sani, idan shi Babba Kaita bai sani ba. Saboda abin da ya sa ba ni blaming ɗin Babba Kaita sosai wajen harkar executive, saboda bai taɓa yin ko local government chairman ba, ko supervisory councilor bai taɓa yi ba. Shi dai kurin abin da ya sani ya je National Assembly a matsayin shi na ɗan majalisar dokoki. To shi ba Mustapha Inuwa da ya san yadda ake tafiyar ya faɗi cewa sai kowane shugaban ƙaramar hukuma ya rubuto ma ministry gashi with the bill of quantities da ayyukan da zai yi. To wannan bill of quantities ɗin za a sake vetting at the ministry ta da Department of Works na Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs, wanda tun lokacin Malam mai girma Umaru Musa Yar'adua, kai tun lokacin sojoji haka ake yin abin nan. Ka rubuto a gani, ma'ana wannan abin yana da fa'ida sosai fa, kada ka manta fa akwai control da za a samu, saboda zai zamo kamar idan aka je bibiya za a samu wani control mechanism. Za ka iya cewa eh, to an rubuto ga abubuwan da ake so wannan ya yi, to kuma ga kuɗaɗen da ka karɓa, shin ina ayyukan nan suke?
Kawai dai abin da zai ba wani mamaki shine ya ce ita ma ƙaramar hukumar nan ɓangare ce ta gwamnati kamar yadda ake da gwamnatin jiha da ta tarayya. Su ma gwamnoni suna da irin wannan tsarin na bibiyar kuɗaɗen da aka ba su ne a ga yadda suka kashe su, ko dai sai su shugabannin ƙananan hukumomi?
Eh, it is in the constitution. It is in the constitution. Akwai section, amma ni I'm not a lawyer, amma akwai, idan ka je ka bincika, na riga na san akwai Joint Economic Planning Board, inda yanzu kamin ka shigo na diba wayata Da zan baka section of that constitution.
Amma ana bibiyar gwamnonin ka?
1999 constitution, it is there in the 1999
In akwai shi a kundin tsarin mulki, watakila ko ba a aiwatar da shi saboda ƙarfin gwamnonin ne koko?
Kamar ya?
Eh, watakila shi gwamna an turo mai kuɗi daga gwamnatin tarayya ba a bibiya ta, amma shi an turo mai na ƙananan hukumomi, shi kuma sai ce sai an bibiyi na ƙananan hukumomin, duk da ita ma ƙaramar hukuma gwamnati ce mai cin gashin kanta.
Eh, to haka tsarin kundin tsarin lokacin da aka yi constitutional reforms na 1999 da aka yi 98, to su haka suka tsara abin ganso ba su ba jihohi. Ana ganin duk wanda zai gwamna, in Allah ya so ya dai akwai enough maturity da kuma experience da kuma enough education qualifications. Kuɗin jihar Katsina ne, babu naira ɗaya ta local government, amma ya zo the confidently yake faɗin cewa wai an ɗauki kuɗi an so tara gadoji goma goma ga kowace ƙaramar hukuma, amma an ba su guda biyu biyu, an riƙe guda takwas ɗin nan. To mai girma Sanata Babba Kaita, ina ka sani? Don Allah don Annabi, idan baka hito ka nuna evidence na cewa ga bank statement ko kuma ga naira ɗaya ta ƙaramar hukuma da ta shiga ba a cikin wannan tare gadoji da aka yi ba, to ni zan faɗi ma duniya, ko kuma ina faɗi ma duniya cewa to ta tabbata kai maƙaryaci ne.
Wataƙila ma har a garzaya kotu kila.
Ni kamar yadda ya ce ɗin, ni ba zan je kotu ba, don tuni sadda ya man zargin cewa ciyawomi suna maido man kuɗi ina maidawa, da na kai shi kotu. Saboda ni babu shugaban ƙaramar hukuma, kuma na tabbata za su ji wannan, babu shugaban ƙaramar hukuma wanda ya taɓa kawo man naira ɗaya daga cikin kuɗin da muka bashi ya maido mani ya ce wai gashi domin an ce za a yi wani abu.
Dai kana kalubalantar su dukkan su kenan 34?
Dukkan su su 34. Na ce maka some of them ma, waɗansu daga cikin su ko telephone number ɗinsu ban da so. Saboda haka shi Sanata Ahmad Babba Kaita, idan har ya tabbata ɗa ne na jihar Katsina, kuma ɗan ƙaramar hukumar Kanke ne, kuma mai son ci gaban ƙaramar hukumar Kanke, kuma mai son ci gaban jihar Katsina, ya zo, na ƙalubalance shi, ya zo ya ba da evidence na withdrawal naira ɗaya daga cikin joint account ko any of the individual account na local government. Aka zo gwamnati ta haɗa ta je ta so taraktoci guda 400 da ƙasar China, wadda aka zo aka ɗauki da farko koren pilot program ne, aka ba da guda biyu. Da aka ba da guda biyu ɗin nan, aka ce su je su fara diba. Daga cikin ma abin da bai sani ba, taraktoci nan guda goma goma, babu wadda ba mu samu tractor ba, musamman kamar a jihar ka, saboda ni ma'aikaci ne na state, ba wani local government ba.
Tractor kenan?
To yawa, tractor kowace idan ta Kanke ce, idan ta shiga karamar hukumar Kusada, za su gane daga nan ADP, Agriculture Development Project Unit da aka yi wannan, za su ga cewa ta ƙetara kusa da ko ta shiga Ingawa. Ma'ana ana so wannan tractor ɗin ta kasance a wannan locality ɗin, ta taimaki manoman wannan wannan al'umma, wannan yankin, kamar yadda yake cewa mutane da yawa sun fi yawa a communities ɗin nan, wannan wards ɗin nan abun ga. So ina so ya sani cewa waɗannan da muka ba da guda biyu a matsayin jiha kenan nake magana, ba a matsayin local government ba, ko da Ministry for Agriculture ta ba da guda biyu biyu kowace local government, yanzu kuma guda takwas takwas ɗin already an gama. Abinda aka yi masu, an masu pilot program na guda biyu biyu su je a gani, saboda an taxing ɗinsu su riƙa biyan revenue. The revenue is that idan kai jani kana noma, idan aka baka ɗaya, za a baka at subsidized rate, ba sai da maka zaka kamar leasing. Shi ya san, kai ma dai ka san leasing, kowa ya san. Za ka baka leasing throughout that one season ɗin, ka je, dan ka je ka gama, akwai kuɗin da zaka biya. Amma abin ban takaici, da aka fara a ƙananan hukumomi, waɗansu sun fara ba da kuɗi, alhamdulillahi, kamar har da miliyan 1.600 suka ba ita Ministry for Agriculture saboda equipment ɗinsu ne, motocinsu ne. Amma sai ta kasance daga baya da lalace ta, sai ga 100,000 da wani abu, 200,000 suke biya kurin per tractor. Kuma an yi tractors ɗin nan in such a way that idan ta yi kamar kilomita 50, 50 kilometers, za a yi mata service, first service. Sannan idan ta yi 250 kilometers, za a yi mata second service. To akwai tractors ɗin da sun kai ma wajen kilomita 300 da wani abu, ko service ɗaya ba a yi ba. Sai yanzu wanda yake DG ɗin da yake managing ɗin wannan project ɗin nan ya faɗi mani, na kira shi kamin wannan interview, na ce da Allah ina son details because ban so in make a mistake. Ya gaya mani, ya ce yanzu haka Sun yi kwamiti, akwai service centers da suka samu, za su yi appointing ga kowace local government. Idan suka service center manager, amma under a committee of mutum biyar. To daga cikin kwamiti mutum biyar ina ana so a samu synergy da shi local government chairman da kuma su waɗanda ma'aikatar gona ta jiha. Sai aka ce za a ba local government chairman dama ya ba da mutum ɗaya, Allah ko zai ba da supervisory councilor for agriculture. Sa'annan kuma akwai chairman na farmers association na wannan local government ɗin nan. Sa'annan kuma akwai director agric na wannan local government ɗin nan. Sa'annan kuma shi dai wanda zai zamo oga ɗin, service center manager ɗin, zai kasance su suka appoint, kuma ɗan local government ɗin nan ne. Kamar misali in ɗan Dutsin-Ma local government ne, amma sun ɗauke shi sun mai da shi a Kurfi local government. Wato kurun su ba wai ma'aikatan local government ba ne ba, unemployed graduate ne ake creating. Ma yanzu kamar an yi recruitment na mutum 34. Each local government an ɗauki mutum ɗaya unemployed graduate, amma ba za a baka a local government ɗinka ba saboda familiarity, kada ka saba da wani ka zo kai mashi a wasu a haɗa baki da kai ka je kai, sai a kai ka wata another local government wanda za ka je kai. To waɗannan graduate ɗin da aka ɗauka sabbin ma'aikata under Ministry for Agriculture, su za su yi managing ɗin waɗannan. Yanzu gaba ɗaya kowace local government za su haɗu guda goma goma, amma su kansu shugabannin ƙananan hukumomin, in ma akwai wanda ke zargi ko bisa ga kuskure, to babu naira ɗaya, na ƙara gayawa, babu naira ɗaya daga cikin kuɗin ƙananan hukumomi da tractors ɗin nan guda 400, guda goma goma kowace local government, guda 340, guda 60 da suka rage kuma institutions su ne aka yi ma awarding, kamar har da irin university, Umaru Musa Yar'adua University, da kuma waɗansu Hassan Usman Polytechnic, duk da inda aka sani waɗanda su ma su je su kawo ci gaba. Kar ka manta mai girma Malam Dikko Umar Radda gwamna, she is a PhD holder akan agriculture. So kuma duka when we have food sovereignty, idan muka samu wadata abinci, to alhamdulillah everything will follow. So to waɗannan abubuwan su ne muke yi. To amma abu ɗaya daga ciki, service centers ɗin nan da shi ma na ji Sanata Babba Kaita ya ambace shi, ya ce akwai service centers da aka sa su suka gina. Wannan service centers kuma su camomi su ne suka gina wa'annan da kuɗin ƙananan hukumomi na kowace local government. Irin waɗannan ayyukan ne nake ce maka su da aka yi designing ɗin concept ɗin nan, muka miƙa masu, na kirawo su su 34, na ce to kun ga akwai taraktoci guda goma goma da gwamnatin jiha ta so, kuma an kawo wannan Chinese ɗin nan da su kamfanin suka yi daga kamfanin wanda su suka ƙirƙira motocin nan, an kawo su nan a nan garin Katsina, suna nan yanzu. Idan ka je can site ɗin zaka gan su Chinese ɗin nan. Idan duk motar da ta samu rauni bayan rainy season, idan aka gama za a maido ta. Duk abin da take buƙata, duk abin da ya lalace, ƙarhen da ya lalace za su cire, wanda bai gyaruwa su wanda su aika daga can ƙasar tasu a kawo, wanda kuma ke gyaruwa a nan gurin su gyara ta ta koma kamar brand new, sannan sai a zo a aje. To wannan service centers da kuɗin ƙananan hukumomi, kuma kowane local government chairman shi ya ba da kwangila da hannun shi, kuma shi ya signing kuɗi, kuma kowace an yi ta akan miliyan 47 har da value added tax da aka yi wannan. Kuma yau I stand to be corrected, idan su suna jina za su ji wannan, idan akwai kuskure a ciki, ban you know ba wai ban ga laihin kowa ba. Idan wani ya je cikin jarida ko talabijin da ya ce abin da kwamishina ya faɗi ba daidai ba ne ba, akwai kuskure. Kamar yadda nake so shi Malam Ahmad Babba Kaita ya daure don Allah ya fito ya gaya ma mutanen jihar Katsina cewa ya yi kuskure bisa ga ambata cewa an ɗauki kuɗin ƙananan hukumomi an so taragadoji goma goma, an zo an ba su guda biyu biyu saboda zalunci, saboda kaza kaza wanda yake ta faɗi. To kaga irin waɗannan abun, kuma mutum ne wanda yake ikirarin wai yana so ya nemi gwamna. Ai ko addinin Musulunci abin da aka ce, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. To saboda haka ni ina so in ƙara jawo hankalin Sanata Ahmad Babba Kaita, ba ta wannan hanya ake samun mulki ba. Ana tsayawa bisa ga ilimi da natsuwa da girmamawa da gaskiya da abintaka. A tsakani da Allah ina jinjina wa mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda bisa ga yanda yake da juriya. Wallahi bawan Allah nan har cikin jirgi aiki yake. In kun lura, tunda muka zo muka zauna muka tabbatar da cewa albashi na malaman firamare, albashi na ma'aikatan local government, albashi na pensioners na local government.
Bayan na gama da Ministry for Finance na jiha, dukkan su waɗanda na ambata yanzu na san za su ji wannan. Idan akwai wanda bai ansa albashin shi 25 ga wata ya wuce, ya zo ya same ni, zan ba da telephone number. Kuma na faɗi, sai dai kuskure bisa ga wani akwai wani network problem or any issues. Ya ake muka samu wannan? Mun samu jajirtaccen gwamna kamar Malam Dikko Umar Radda. Ko cikin jirgi yake, in baya garin nan, idan na kawo yanzu haka pension ba yana nan Katsina ba, tura mashi aka yi online, ya bani approval, ya bani go ahead in ci gaba da processing. Kuma in Allah ya so da daga ran Laraba 22 ga wata kuɗaɗen za mu fara processing. Kuma ina son ƙara wayar da kan mutanen jihar Katsina cewa yanzu system na bankuna ya canza, ba rana ɗaya ba ne za ka ba da abu ka zo ka gani. To kuɗaɗen nan, kamar yadda nake cewa, kowace local government ita take biya daga banki Access Bank, su suke wannan abu. Kowa ya je bincika ya gani. Daga Access za ta tura kowace local government. Kuma I stand to be corrected. Kowane ka je akwai manager Access Bank. Kowane wata ma idan yanzu kamar daga ran Laraba zan fara engaging din shi, wace local government ne wanda kuɗin su albashin su bai shiga ba. In local government din aka ce kaza, zan kira local government din, ba ku ga albashin ku ba, saboda ina sauraron su domin su ba da go ahead su saka ma al'umma albashin su, kamar yadda ne alƙawalin cewa in Allah ya so yarda, on or before every 25th of every month da malamin makaranta da ma'aikacin local government da pensioner za su samu albashinsu gaba ɗaya, da har da two emirates ɗin nan namu, da duk wannan statutory deduction na Local Government Service Commission da wannan PenCom. Kuma babban ma abin da ya ƙara burge ni, za ku ga cewa wannan sabuwar dokar da ake so a yi ta PenCom, Pension Commission, wadda shahi ma'aikata gaba ɗaya na Najeriya, already Katsina State an fara implementing ɗin shi. Akwai deductions da su daga wa'ajen contributions rather daga wa'ajen ma'aikata wanda su suke ba da, which is the 7%, even below, ya zo ƙasa ma da akan abin da threshold in federal government, which is 8%. So sai na kuma in return, mu kuma Katsina State sai muka ba da haya, muna ba da 13% against 10% da federal government take ba da. 13% su ne muke ɗauka daga government coffers, aljihun gwamnati ake ɗauka, ana haɗa da wannan 7% da 13%, 20% ana haɗa ana ajiyewa. Shi Sanata Babba bai san administration ba, ina jin ya dai san kila law, legislature ya sani. Amma when you know administration, za ka san yanda administration ke tafiya. Sai it takes a lot of courage, the planning, the endurance, the patience, the perseverance, ya tabbatar da cewa an samu a very good leader. Amma shi yasa nake kira da cewa shi don Allah don Annabi, I appeal to you, da abin da kake so ka riƙa tambaya. Kuma na kawo aya na fassara. Saboda haka inda akwai tambaya da waɗannan abubuwan zarge-zarge gratuity kuma da ya magana a kan shi, lokacin da muka zo gwamnatin nan ta mai girma Malam Dikko Umar da ƙarƙashin jagorancin shi, mun iske, with all due respect to the past administration, ban son magana ga wani administration da ya wuce, amma ya zamo dole ne, tun daga July 2019, su ma in sun ji ne dole za su yi mani afuwa, tun daga July 2019 aka daina biyan gratuity. Kuma shi mai girma Mustapha Inuwa ya san wannan, saboda shi ne powerhouse na wannan gwamnati ɗin nan. Magana da nake yi, in ya san, in ya ji ni, in ko zai ji ni, ya san cewa daga July 2019 aka daina biyan gratuity a jihar Katsina.
Wataƙila kun gano, kun bincika, kun gano dalili.
Kuma idan ba daidai ne ba, na san zai iya zuwa ya magana da ku ya ce abin da kwamishina ya faɗi akwai kuskure.
Amma ku kun gano dalilin da yasa ba a ci gaba da biyan ba tun
A saboda ba bincike muka zo yi ba, shi yasa mu ba mu tsaya muka wani bincike ba muka wani. Amma ni records kakkamanta, ni ne na fara yi ma mai girman Malam Dikko Umar da Commissioner of Finance. So ga records ɗin nan. Muka zo muka zauna da mai girma gwamna, ya fara ba mu approval a fara biyan waɗanda suka mutu death gratuity. Ka san gratuity biyu ne: akwai life gratuity waɗanda masu rai, sannan kuma akwai death gratuity waɗanda suka rasu. Ta yiwu shi Sanata Abubakar ta bai ma san da wannan ba, kurin gratuity yake faɗi, bai san akwai two classes of gratuities ba: akwai life and akwai death.
So mai girma Malam Dikko Umar ɗaya fara cewa mu biya death gratuity gaba ɗaya. Abinda muka biya a local government, Ministry for Local Government, biliyan 3 da miliyan 200, 3.2 billion naira.
Karan farko kenan koko duka?
Na death abinda muka yi daga August muka ɗauka, either August, daga August 2019 har zuwa August 2023. Kaga kusan wanya dai haka, kai ba wanya ba, rather a shekara 4 na wannan. So to waɗannan kuɗin muka biya 3.2 billion death kenan kurin. Amma akwai life ɗin saboda masu ran sun fi yawa. Su kuma within that period span ɗin nan abin da muka biya 10.9 billion naira, biliyan 10 da miliyan 900. Su kuma jihar suka biya a wannan lokacin da kuɗin jihar da local gama abin da muka biya biliyan 28 muka biya har zuwa August 2023. To yanzu maybe waɗanda suke feeding ɗin shi da text messages, tun da shi ma dai an maida shi kamar wancan gudan nawa yayan nawa wanda ba su faɗi, a riƙa yi mashi text ana gaya mashi maganganu wanda ya kamata ana bincikawa a domin a samu, an ce in baki na haɗuwa da halshe ba sa ɓatawa. So waɗanda suke feeding ɗin shi information. So da muka gama, abin da ya faru daga 20 September 2023 to 2024 a December, kaga shekara 1 da wata 3, sai mai girma gwamna Malam Dikko Umar ɗaya ce kuma mu je a ɗauko su list ɗinsu gaba ɗaya kuma a screening ɗinsu dukansu. Mun gama, mun completion screening ɗin. Yanzu a kan desk ina akwai 10 billion naira wanda screened pensioners na local government, wanda very soon muna so mu gama. Mai girma gwamna ya ce mu fara yin na January to date.
DW Hausa, Hausa, Hausa.